أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine zaman mu na 18 a cikin jerin wannan zaman maki na wannan karatu da muka masa take da Almahdi hujjar Allah. Kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, darasi na 17, cewa daga nan har ƙarshen kusan zama makin da za mu ci gaba da amsa tambayoyi ne da suka shafi al'amarin al'imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, da abubuwan da suka shafi darussukan da suka gabata, da wasu tambayoyi da yawa wasu sukan zo kwakwalan mutane ko wasu suke yi game da al'amarin Imam Mahdi. Wanda insha Allahu daga cikin tambayoyin da za mu amsa a yau game da Imam Mahdi shine, wasu kan tambaya su ce, shin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif yana da aure? Wasu sukan yi wannan tambayar. Domin ba da amsa game da wannan tambaya ɗin, za mu ce na farko za mu ce wannan tambaya ce da ta shafi Imam Mahdi khas, wa kamar ta shafi shakhsiya ta Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wato kusan za mu iya cewa private issue ne da ya shafi Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, na cewa shin Imam yana da aure ko ba shi da aure. Sannan za mu da iya cewa kuma sanin wannan amsa wannan tambaya ba wani abu ne da yake da muhimmanci. Sannan kuma babu wani jawabi da za a ce za a bayar 100% wanda za a ce haka ne yanke jazman haka ne. To amma dai duk da haka akwai buƙatar a amsa wannan tambayar, domin ko babu komai za a iya samun wasu da za su zo su dinga da'awa su ce mu 'ya'yan Imam ne ko zuriya Imam Mahdi ne, ko kamar yadda akan iya samu a wasu yankuna na duniya masu irin wannan da'awa su ce su jikokin Imam Mahdi ne. To da ta dalilin haka ne dole akwai buƙatar amsa wannan tambaya ɗin. Wasu sukan fake da wasu ruwayoyi da aka rawaito daga Ahlul Bait alayhim salam wajen nuna cewa Imam yana da aure ko yana ma da 'ya'ya ko abin da ya kama da wannan. Duk da dai muka kalli wannan ruwayoyin za mu iya hamlin su, wato za mu iya ɗaukar su cewa suna magana ne ba wannan zamani na al-ghaibatul kubra ba, suna magana ne akan aure ko kasancewa Imam da 'ya'ya da zuriya Imam bayan bayyanar Imam ba'da zuhur, ba wai yanzu da muke a ghaiba kubra ba. Da aka ba mu da wannan ruwayoyin ba zai yi a dogara da su 100% ba ko a yi jazam a yanke cewa lallai lallai suna magana ne a wannan fatara da muke kafin bayyanar Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Dalili kuwa za a iya ɗora su akan cewa suna magana ne akan bayan Imam Mahdi bayan bayyanar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan kuma akwai wasu ma ruwayoyin da za mu iya kalla, idan muka kalle su za mu iya kafa dalili da su cewa lallai Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ba shi da ‘ya'ya, ba shi da aure, ba shi da zuriya. Idan muka kalli waɗannan ruwayoyi da aka bugu da ƙarin cewa waɗancan ruwayoyin da ake suke kamar nuna Imam zai samu zuri'a ko yana da zuri'a ko wannan, ana iya hamlin su kamar yadda muka faɗa ana nufin bayan bayyanar Imam ne. Sannan kuma waɗannan ruwayoyin akwai kuma wasu da suke ƙara nuna ma cewa lallai Imam ba a lokacin da muke yanzu na ghaiba ba shi da aure ko kuma zuri'a. Sannan kuma ta wata fuska idan muka kalli wato yanayin al'amarin ghaibar Imam, wato abu fakuwar Imam, za mu ga akwai ta'arud ko zai iya kasancewa akwai tanafi ko karo da akan ya zama Imam yana da aure bayan cewa yana hali na ghaiba sannan kuma yana da aure. Zai zamanto cewa taklifinsa na ghaiba kamar yana karo da kasancewarsa yana da aure. Sannan daga cikin mafi muhimmancin abin da ya kamata mu kalla a amsa wannan tambaya shine cewa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala ko kuma shi kanshi aure ma, aure ruwayoyi da suka zo suke tabbatin aure da ayoyi na farko, shi aure dama sunna ce wadda take bashariya kafin ya zama sunna diniya.
Kuma ruwayoyi sun zo akan cewa aure abu ne wanda yake mustahabbi. Asalin aure a shari'a, aure abu ne wanda yake mustahabbi, ba dole ba ne yin aure. Abin da suke zama misali a ce al'unwan al'awwali, kamar yadda ake malamai suke faɗa. Unwan al'awwali, aure shine ba dole ba ne yin aure. To amma hukunci zai iya canza na aure. Akwai sanda aure kuma zai iya juyawa ya zama aure dole ne. Misali, kamar misali in ya zamanto mutum mumini in bai aure ba, kuma akwai hali in bai aure ba zai iya sawa ya kauce hanya, akwai saɓawa Allah. A nan aure na zama wajibi a kansa. In mutum zai kauce hanya, aure na zama wajibi. Akwai sanda aure ke zama makruhi ma misali. Aure kan zama makaruhi ga mutum. Kamar misali, tare da cewa asalinsa mustahabi ne, kamar misali mu ce mutum ya haɗa wanda ake ce musu sharifai, misali ya aure sharifiya da sharifiya ya haɗa su, a nan makaruhi ne. To hukunci yakan iya canza, amma asalin aure mustahabbi ne. To don haka takalifin da yake kan Imam Mahdi da yanayin da Imam Mahdi yake ciki da ainihin zarf nashi khas, wato private issue nashi Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, zai iya sawa ya zamanto cewa yanzu ba za mu iya yankewa 100% mu ce a ga matsayin aure ga Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ba. Shin wajibi ne, mustahabbi ne, makruhi ne? Wato dai matsaya hukuncinsa wanda yake da alaƙa da taklifinsa da yanayin da yake ciki, ba mu da wani dalili da za mu yanke 100% mu ce gashi. Balle har mu fidda hukunci mu ce ai yana da aure ko yana da kaza, yana da kaza da abin da ya kama da haka. Na haka a dunkule dai wannan tambaya cewa Imam yana da aure yanzu da muke hali na ghaiba kubra, a dunkule za mu iya cewa kamar yadda za mu iya ƙudurcewa kawai mu koma ga zahirin abin da ruwayoyi suke nuna cewa Imam ghariban wahidan ne, wato Imam ba shi da aure, shi kaɗai ne, kamar da baƙo shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal a yanzu halin da yake ciki. Sai dai in kuma bayan bayyana sa, wannan kuma wata maganar ce daban, ba matakin da muke yanzu ba. Dama mataki uku ne: kafin haihuwar Imam da lokacin haihuwar Imam, bayan haihuwarsa ya shiga aka yi gaiba sugura da kuma gaiba kubura da muke yanzu, sai kuma bayyanarsa. Sannan daga cikin tambayoyin da za mu amsa a wannan zama na yau, akwai tambaya da take da muhimmanci da yawa sukan yi ta cewa shin zai yiwu a ga Imam Mahdi a cikin lokacin da muke ciki na al-ghaibatul kubra, wanda fatara da muke na ghaiba Imam, shin zai yiwu mutum ya ga Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Tunda dama muna ƙudurce Imam yana nan raye, to zai yiwu mutum ya ga Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ko ba zai yiwu ba? Dangane da amsa wannan tambaya, amsa ce wadda take da ɗan faɗi, to amma a dunƙule malamai sun yi magana akan wannan, cewa kusan za mu iya cewa malamai sun haɗa kan cewa na'am, zai yi mutum ya ga Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Zai yi ganin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, gani amma irin wanda yake na tasharrufi. Ba mutum ya ga Imam Mahdi gani ya zai ce Imam ya bashi saƙo ya kawo mutane, ko Imam ya bashi, ya zama shi safiri ne na Imam ko wakili na Imam. Wannan gani na wakili na wannan gani abin ƙaryatawa ne. Duk wanda ya zo da wannan, kamar yadda ya tabbata a nassin ruwayoyi, mun yi magana wannan a baya, mun sha yin ishara. To amma gani na tasharrufan wannan, Allah ya zaɓi mutum zai iya ganin Imam Mahdi. Bugu da ƙari akwai ƙisoshi amintattu da aka rawaito cewa akwai da yawa daga cikin bayin Allah muminai da manyan malamai wanda sun samu saduwa da Imam, saduwa gani na tasharrufi, duk mun yi ishara wannan. Akwai da yawa ƙisoshi da aka naƙalto kuma amintattun ƙisoshi da ba zai yiwu a ƙaryata su ba. Kuma da yawa daga malamai ma akwai wanda ake nasabta sun ga Imam Mahdi, ake kisantawa kamar Allama Al-Hilli rahmatullahi alaihi da wasunsa. Da haka malamai kusan za mu iya cewa mashahuri ko sun tafi akan cewa game da Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai yiwu a gan shi gani na tasharrufi. Ina ƙara maimaita, ba gani na mutum ya zo ya ce Imam ya bashi saƙo ko abin da ya kama da wannan ba. Wannan Imam ya ce a ƙaryata duk wanda ya zo ya yi wannan a lokacin ghaiba da muke ciki. Da haka wannan abu ne wanda yake zai yiwu Zai yi a hankali kuma zai yi a nasi kamar yadda malamai suka yi bayani. Na'am, akwai magana ko in ce shuba ko kuma wasu da suke kawo cewa ai ba zai yi a ga Imam ba. Me yasa suka kafa hujja da wannan ruwa ya shahararriya da mun maimaita ta a baya da yawa a cikin tauqi'i na Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, da ya zo ga safirinsa na huɗu, jakadansa na huɗu, Ali bin Muhammad Simari, inda yake cewa: azama Allahu ajra ikhwanika fik, fa innaka mayyitun ma bainaka wa baina sittati ayyam, fajma amraka wa la tusi ila ahadin yaqum maqamak ba'da wafatik, faqad waqa'at al-ghaibatu at-tamma wa al-ghaibatu ath-thaniya. Yake cewa: fala zuhura illa ba'da idhni Allah azza wa jalla, wa dhalika ba'da dul al-amadi wa qaswati al-qulub wa imtila'i al-ardi dhulman wa jawra, wa sayati shi'ati man yadda'i al-mushahada, ألا فمن ادعى المشاهدة قبل خروج السفيان وصيها فهو كذاب مفتري، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A wannan tauƙiyin Imam yana gawa jakadansa na huɗu, kamar yadda muka sani Imam yana da jakadu guda huɗu. To jakadansa na huɗu Ali Simari, Imam yake ce masa to daga nan zuwa kwana 6 za ka mutu. Imam ya gaya masa Allah ya girmama ladanka da 'yan uwanka, nan da kwana 6 za ka mutu, ka tattara al'amarinka da ka kai kuma ba wanda za ka yi wasiya kamar yadda kai wanda suka gabace ka suka yi ma wasiya, kai ne na ƙarshe, in ji Imam. Yake cewa ba wanda zai ƙara zuwa ya karɓi wannan aiki na jakadanci. Yake cewa faqad waqa'at al-ghaibatu ath-thaniya, wato ghaiba ta biyu ta shiga daga sanda ka mutu. Imam yake cewa to kuma babu bayyana sai da izinin Allah bayan tsawon lokaci da ƙeƙashewar zukata da cikar ƙasa da zalunci da danniya. Sai Imam shahid, Imam yake cewa wa sayati shi'ati man yadda ilmu shahada, yake cewa za a samu a cikin wanda zai zo ya ce wa 'yan shi'a ta yadda ilmu shahada. Mushahada a larabci in an ce mushahada ko mushahada daga cikin ma'anoninta shine gani. Wasu suna fassara, masu kawo na shi ba suna fassara cewa Imam ya ce ba za a gan shi ba. Yake Imam yake cewa alafa man da al mushahada, to ku faɗa ka sani duk wanda ya zo ya yi da'awan mushahada ya ce ya ganni. Anan malamai sun fassara gani gani ne wanda yake na ba na tasharrufi ba, gani mutum ya zo ya ce Imam ya aiko shi, tunda dama Imam yana magana ne da wannan makamin magana, yana magana da shi safiri na huɗu ne. Imam yake ce masa kai ne na ƙarshe, ba kuma wanda zai zo, duk wanda ya zo ya ce ya gani ƙarya, Imam yake cewa fa huwa kazzabun muftari, maƙaryaci ne mai yawan ƙarya ne kuce. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. To suna kafa hujja su waɗannan suna cewa ya Imam ya ce ba za a gan shi ba, suna kafa hujja da wannan nasi din. Kuma malamai sun yi magana, sun yi bayani, sun fassara cewa anan mafi yawancin malamai suka fassara cewa abinda ake nufi anan ba yana magana cewa Imam ba za a gan shi kwata-kwata ba gani na mushahada ko tasharrufi, a yana magana cewa ba wanda kanan duk Imam ya ce in dai ba kafin saiha, kafin a yi wannan shelar ta mala'ika Jibril da kuma fitowar Sufiyani da muka bayani a baya, in dai ba kafin wannan lokacin duk wanda ya zo ya ce ya karɓo saƙo ko wakilci daga Imam, Imam ya turo shi, Imam ya ce to wannan maƙaryaci ne, a ƙaryata shi. Ba wai Imam yana magana cewa mutum zai gan shi ko abin da ya kama da haka ba. Wato daga yanzu tun ranar da Imam ya shiga ghaiba kubra har zuwa watan Rajab da zai zo, watan Rajab ɗin daga bayansa sai bayyana Imam, Imam zai bayyana a Muharram ne. To in dai ba wannan lokacin ba, bayan bayyana Imam a wannan lokacin da muke ciki, duk wanda ya zo ya ce ya karɓo shi jakadan Imam ne ko wakilin Imam ne, to kai tsaye za mu ƙaryata shi. To wannan Imam yake magana, ba yana magana gani a na mutum ya gan shi ta shan rufan ba da niyyar karɓar saƙo ba, kawai Allah ya zaɓe shi ya ga Imam. Kuma yadda muka faɗa asali ma wannan tambayar mutum ce zai yiwu ma a ga Imam, kamar ba ta da muhalli, saboda abu shi imkani yiwuwar abu ana tambaya a ce abin nan zai yi ko ba zai yi ba. To in kuma abu ya riga ya yiwu ba buƙatar ma ka tambaya. An ce akwai wanda suka ga Imam amintattu, malamai da yawa an tabbatar da sun ga Imam gani na tasharrufi, to ba buƙatar ma ka zo ka ringa tambaya cewa wai za a ga Imam ko ba za a ga Imam ba. Wannan watan wani ma ba ma buƙatar wannan tambayar. Sannan kuma abu da mai muhimmanci yana da kyau mutane su lura da shi shine cewa a shi a nan gurin Imam ba yana kore yiwuwar ganinsa ba ne, bai ce ba zai yi a ganin ba, a yana kore cewa mutum ya zo ya da gani Bai ce ba zai yiwu a gan shi ba. Yana zuwa cewa duk wanda ya zo ya ce ya gani kafin saya da Sufiyani, ko in ce duk wanda ya ce ya zo da wakilci ko jakadanci, shi ake magana, ba ana magana cewa mutum ya ga imam kafin bayyanarsa ba. Wannan ya yiwu, kuma malamai da yawa sun tafi akan wannan bayani. Daga ciki akwai kuma tambayoyin da za mu yi. Akwai tambaya ta shin akwai wani abu ko wani abu da ya faru na daga cikin alamomin bayyanar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Wato akwai wata alama daga cikin alamomin da bayyana Imam Mahdi da wajen alamar nan ta faru a zamanin da muke yanzu, wanda a baya kamar yadda muka sani mun yi zama akan alamomin bayyana Imam Mahdi na kasa suka so biyu. Muka ce akwai alamomi wanda ake ce masa al'alamatul hatmiyya da ghair hatmiyya, alamomin da kusan guda shida ko biyar mafi shahara wanda muka ce ba za su faru ba sai ko suke da alaƙa mubasharatan da bayyana imam, wanda suna faruwa ƙarshen su wanda za a kashe nafsu zakiya. Muka ce su ne wanda alamomi ne wanda ke hatimiya, da alkhasu bil baida, da qatlin nafsu zakiya, da Sufiyani, da ainihin Khurasani, da Sufiyani, da Saiha. Muka ce wannan alamomin su ne suka kai tsaye. Da akwai kuma wasu alamomin wanda ba hatimiya ba ne ba. To waɗannan alamomin, kamar yadda ka sani, kamar fitowar Sufiyani da muka bayani, ba wai abu ne da zai faru kai tsaye. Misali, dole akwai buƙatar wasu abubuwa da za su faru a duniya, wasu ahdath. Kuma fitina, mun ce Sufiyani zai fito ne daga Sham, akwai kuma Khurasani da zai fito daga yankin Iran. To kuma ba wai a lokaci guda fitowar Sufiyani za ta kasance, dole akwai fitina da za ta ringa faruwa kamar yadda muke gani. Kusan fitina za ta faru a yankin nan na Sham, wanda daga faruwar wannan fitinan ne abin zai ci gaba har wannan lokacin. Ta wannan fuska kenan. Sannan akwai kuma batun abin da ya shafi Khurasani misali, shi kuma shi ma mun yi bayanin sa da duk mun yi dogon tarihi akan abubuwan da su faru, cewa akwai matsalar kasancewar Sufiyani, ko in ce Al-Khurasani da zai fito daga yanki na Iran. Mun yi bayanin ya zai kasance, ya rundunar sa ya haɗu da imam. Da a baya mun yi bayani tun a can cewa Al-Khurasani kamar wata daula ce a wannan lokacin. Akwai Yamani ma da muka faɗa, shi ma dai yana nan a cikin, shi kuma zai fito daga Yaman muka ce. Shi kuma wannan Khurasanin daga Khurasan ne zai fito, Khurasan Iran. Kuma al'amarinsa, kamar yadda muka faɗa tun a baya, yana da alaƙa da yadda ƙasar Iran za ta kasance kafin bayyana Imam Mahdi, cewa akwai daula ta wannan daula da runduna da shi wannan Khurasanin zai tura rundunarsa a lokacin za su yi rigirgen shiga Kufa, kamar yadda ruwa ya kace, da shi da Sufiyani da zai fito daga Sham a lokacin, wanda a lokacin zai ga bayansa da taimakon imam, da ƙarshe ya je ya haɗu da imam, ya masa mubaya a wannan, kamar yadda ya zo a ruwayoyin. Duk mun yi bayanin wannan tun a baya, tun zai iya koma darasin da muka magana akan alamomin bayyanar Imam Mahdi. Da haka wannan yana da alaƙa da yanayin da Iran za ta kasance kafin bayyana imam. Na akwai yanzu batun mu cewa shin wannan misali abubuwan da za su faru ko batun shi Sufiyani, Khurasani zai kasance cewa sunan shi wannan a rundunar tashi ko wannan ƙasar daular da halin da Iran zai kasance, wannan ana nufin saura ce islamiyya, kamar da muke cewa yanzu misali gwamnatin Iran ce an yi saura islamiyya a Iran, ko ba saura islamiyya ba ne? Duba da cewa ko a ruwayen ba wai sun ce saura islamiyya ce ko gwamnatin kaza ba, a'a, amma akwai wata gwamnati da a wannan lokacin jagoranta a Al-Khurasani, da shi ne zai tura wannan rundunar don taimakon imam, da ƙarshe zai taimaki imam sai ya ga bayan ainihin Sufiyani. Ta wannan fuska kenan Khurasani da zai fito ta wannan yankin Iran, ta wannan wata gwamnati ko wata daula da za ta tura don taimakon Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kuma Khurasani alamomi ne daga cikin alamun bayyana imam, kusan bayyana imam, dab da bayyana Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To in mun kalli wannan ta wata fuska, sai kuma mu kalli a Akwai ruwayoyin sun nuna cewa daga yankin Iran ne zai fito ko Khurasan, kamar yadda muka sani Iran. Sai kuma mu kalli ta wata fuskar shi kuma a abubuwan da za su faru ko kuma abubuwan da suke faruwa yanzu a waƙi. Mu kalli abubuwan da suke faruwa yanzu a duniyar da muke raye da waƙi'in abin da yake faruwa yanzu. Za mu ga cewa lallai Iran akwai ruwayoyi da suka yi ishara zuwa ga wannan gwamnatin musulunci ta Iran da take, ko da ruwayoyin ba su ce saura ba na faɗa, kuma ba ina magana akan niyyar mutanen Iran ko yanayin siyasoshinsu ko ina magana akan waƙi'in abin da yake faruwa da kuma isharar da ruwayoyi suka cewa akwai wata daula da za ta kasance kafin bayyana Imam. Wannan daula za ta shiga yanayi, abubuwa za su yi ta faruwa da ta alaƙar diflomasiyar su da haƙƙinsu za a danne da sauransu. Duk wannan isharar da ruwayoyin suka yi, ruwaya tana nuna cewa kamar ana magana ne akan gwamnatin musulunci ta Iran yanzu, domin wannan ruwaya da ta yi bayanin irin waɗannan abubuwan da halin da waƙi'in da muke gani yanzu na ƙasar Iran, wanda a natija wannan faruwa wannan gwamnatin ne zai Khurasani zai fito, wanda daga fitowar Khurasani kuma ba jimawa bayyana Imam Mahdi za ta kasance. Kamar ruwa, akwai ruwaya take cewa, kamar ruwa Nu'mani ya kawo ta a cikin littafinsa Al-Ghaiba, an karɓo daga Imam Muhammad Baqir yake cewa an Abi Ja'far qala ka anni bi qaumin qad kharaju bil mashriq yatlubuna al-haqqa fala yu'tunahu thumma yatlubunahu fala yu'tunahu fa idha ra'aw dhalika wada'u suyufahum ala awatiqihim fayu'tuna ma sa'alu fala yaqbaluna hatta yaqumu ولا يدفعونها إلا إلى صاحبكم قتلاهم شهداء أما إني لو أدركت ذلك لأبقيت نفسي لصاحب هذا الأمر. Wannan ruwaya tana ɗaya cikin ruwayoyin da in muka kalle ta tana bayani kusan ishara, kamar Imam yana yin ishara ne a ƙasar Iran da muke gani a yanzu da muke rayuwa, abubuwan da suke faruwa tun daga tarihin farawa Imam Khomeini. Dan akwai ruwaya take magana ka an ya kharuju rajulun min Qum, akwai wani mutum da zai fito da Qum. To kuma wannan ruwaya tana magana, Imam yake cewa za a samu a mashriq wasu mutane za su fito. Kuma mashriq da Imam yake magana yana Madina ne, da haka mashriq yana magana bayan abin da yake ƙasar da take bayan, a yankin da yake bayan kogin Fashiya, shine mashriq ɗin su zai zama. Inda ba shi bane da Imam ya yi ishara an wani mashriq ɗin yake nufi. Cewa mutane ne za su fito suna neman haƙƙinsu, ba za a ba su haƙƙinsu ba, sannan su neme shi, daga nan za su fito da takobi su yaƙi su kwama, a zo a nemi a ba su haƙƙin nasu ba su karɓa ba, sai sun karɓa sannan su za su kafa misali gwamnatinsu. Idan suka kafa, a wannan al'amarin zai ci gaba. Kuma Imam yake cewa shahidansu wanda aka kashe musu shahidai ne, za su ci gaba da wannan al'amarin. Imam yake ba da cewa za su sallama ƙarshe wannan al'amarin nasu da suka karɓa ga ainihin ma'abocin wannan al'amari shine Imam Mahdi. Wato in muka kalla za mu ga tun daga tarihin abin da ya faru fito Imam Khomeini da fara da'awarsa da kiransa da abubuwan da suka faru da abubuwan da suke faruwa har yau da kafa wannan gwamnati, za mu ga wannan ruwaya kamar tana magana ne akan wannan. To da haka abu biyu yanzu kenan in muka kalle su a dunkule, abin da nake cewa abubuwa guda biyu da suke faruwa yanzu, fitinar Sham, na ce Sham ina nufin Syria, da kuma abubuwan da suke faruwa a Iran. Waɗannan abubuwan in muka kalli wasu ruwayoyi za mu iya fitar da wasu ƙarinoni da suke nuna kamar ana magana ne da a kan gwamnatin Iran, kamar ana magana akan wannan abubuwan kamar suna da alaƙa da abubuwan da za su faru na wasu alamomin bayyana Imam Mahdi, wato abubuwan da suke faruwa na Iran da ita kanta gwamnatin Iran. Na ba ina magana akan, ina ƙara maimaita, ko niyyar mutanen ƙasar Iran ko wasu abubuwa na siyasoshi tafasir, a'a, ina magana umuman da waƙi'in abin da yake faruwa yanzu. Za mu ga cewa da kuma fitinar Syria, waɗannan suna nuna cewa za mu iya fahimtar cewa za su ci gaba ne har zuwa lokacin bayyanar Khurasani, ko suna da alaƙa da bayyanar Khurasani da bayyanar ainihin Sufiyani, wanda kuma mun faɗa dama su mun yi bayanan su da sun fito.
Maganar bayyana Imam kuma ta kusato. Wannan kenan dangane da alaƙar tambaya akan alaƙar abubuwan da suke faruwa yanzu a duniya da bayyana Imam, ko akwai wani abu da ya faru na alamomin bayyana Imam a duniya. Wannan kenan. Wata tambaya kuma da ita ma dai za mu ƙara kafin mu bari kuma sai zama na gaba mu ci gaba da amsa wannan tambayoyin shine, shin Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif yana buƙata zuwa ga addu'a mu, ko kuma me yasa muke yin addu'a ta bayyana Allah ya gaggauta bayyanar Imam Mahdi? Da Imam muna cewa Allahumma ajil waliyikal faraj, ko in mun ambaci Imam Mahdi muna cewa ajalallahu ta'ala farajahu sharif, Allah ya gaggauta bayyana sa mai girma. Me yasa muke yin wannan addu'a? Shin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif yana buƙatar wannan addu'a? Amsa game da wannan tambayar shi ma na'am. Na farko, Imam baya buƙatar zuwa ga addu'a mu, mu ne muke buƙata zuwa gare shi, ba shi yake buƙata zuwa gare mu ba. Sannan kuma alaƙa addu'ar da muke yi da shi shine wannan addu'a muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ne Allah ya gaggauta bayyana sa. Kuma Allah subhanahu wata'ala dama ya faɗa, ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, idan bawa ya roƙe ni na mafi kusa da shi. Sannan kuma muna yin wannan addu'a ne ta cewa ajalallahu ta'ala farajahu sharif ta'abbudan, dan bauta Allah subhanahu wata'ala. Me yasa haka ya zo a cikin nasoshi? A in suka umarce mu daga cikin wazifan mumini a lokacin ghaiba shine yin addu'a ga Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Da haka a'imma sun ce ku yi addu'a ga Imam, muke yin addu'a ta'abbudan ga wajen Allah. Sannan bugu da ƙari kuma addu'a ce da Allah ya ma abu kana so, ba wanda baya so Allah ya gaggauta bayyana Imam. Da haka wannan addu'a da muke muna yin ne dan Allah ya gaggauta bayyana Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Na wani zai iya cewa to ba mun faɗa a baya mun ce sharaɗin bayyana Imam shine iktimalil ansar ba, ko cikar wannan mutum 10,000 sai sun haɗu Imam zai bayyana. To me alaƙa addu'a da muke da wannan ainihin cika mutum 10,000 na addu'a ta mace aka sa mutum 10,000 su cika koyaya? Za mu ce shi ma wannan na farko shi yin addu'a kamar addu'a mutum yake yi na farko ga imaminsa. Bayan addu'a ga imaminsa yana yin addu'a ne ga su kansu waɗannan ansar ɗin, yana yi musu addu'a ne Allah Ubangiji ya kiyaye su, ya kare su, ya tsare su. Shi ma mutum yana yi wa Imam wannan addu'a. Sannan kuma yin wannan addu'a shi ma kamar mutum yana motsa kansa ne, ko kuma yana ƙara harraka mutum, yana motsa mutum ga ya zamanto cewa ya ƙara ƙaimi wajen yin aiki don yin ƙoƙari ya samu kansa a cikin waɗannan mataimaka. Mutum yana yin addu'a ga kansa don ya zamanto cewa ya kasance cikin wannan mataimakan ta fuskar ya ƙara ƙaimi wajen yin aiki da imani da kuma samun kusanci ga Imam. Da haka ala ayyi hali yin wannan addu'a ɗin Imam na farko mun faɗa baya buƙata zuwa gare mu. Sannan yin addu'a ɗin yana fa'ida na farko ta fuskar gare mu, sannan kuma yana ƙara mana imani da ƙaimi da kusanci ga Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Bugu da ƙari mun ce abu ne wanda yake ta'abbudan, Ahlul Bait alaihi salam sun umarce mu da mu yi wannan addu'a ɗin ta Allah Ubangiji ya gaggauta bayyana Imam Mahdi. Da haka muna roƙon Allah Ubangiji ya samu daga cikin waɗannan mataimakan nasa. Waɗannan a taƙaice mu bari sai zama na gaba mu ci gaba da amsa waɗannan tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.